A kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, sai kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Madina Ɗahiru mai shanu ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar hayaƙi ya turnuƙe Kyiv a wayewar garin yau Juma'a bayan lugudin hare-haren da Rasha ta kai cikin tsakiyar dare a birnin Ukraine. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce asibitin Nasser da ke kudancin Gaza ya cika makil da masu buƙatar taimakon gaggawa. A Najeriya, yayin da jihohi suka koma yin sulhu da 'yan bindiga, rundunar sojin ƙasar ta ce ba ta da hurumin baiwa kowane ɗan bindiga irin wannan damar.
Su 'yan siyasa ce sun ba da ahuwa, kamata ya su nemi shawaran soja. Amnesty ba wai kowa da kowa da ya ce na aji makami a ce mishi shikenan an yafe mishi ba. A'a, bincike za a yi. Idan kana cikin wanda ya je ya ƙona gidan mutane ko ya kashe mutane ko ya ci zarafin mata, wannan doka ba ta yadda a bashi ahuwa ba.
Za kuma mu ji yadda masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafa ke ci gaba da jimamin rasuwar tsohon shahararren golan nan na Najeriya, Peter Rufa'i.
Peter Rufa'i shine goalkeeper na farko a tarihin Najeriya da ya fara ciwa kulab ɗin Najeriya ƙwallo a wasa. Shine goalkeeper na farko a Najeriya da ya halarci wasan cin kofin ƙalubale na Afirka, wato AFCON.
Za kuma a ji cewar kotu ta buƙaci a mayar da Sanata Natasha Akpoti kan kujerarta a majalisa. Amma kafin nan sai Ahmed Kabo Idris ya karanto mana cikakkun labaran duniya.
Hukumomin leƙen asiri na ƙasashen Netherlands da Jamus sun zargi Rasha da amfani da makamai masu guba a yaƙin da take yi da Ukraine. Sun ce Rasha na amfani da hayaƙi mai sa hawaye da kuma sinadarai masu haɗari na guba da ke sanya tari da numfashi mai wahala. Hukumar leƙen asirin Netherlands ta ambato hukumomin Kiev na cewa Rasha ta kai hare-haren makamai masu guba fiye da 9,000 bayan mamayar Ukraine sama da shekaru 3 da suka gabata.
But Dutch intelligence says Russia uses such substances.
Wakilin BBC ya ce hukumar leƙen asirin Netherlands ta zargi Rashan da amfani da makamai masu guba domin tilasta sojojin Ukraine su fito daga mafaka don a fi samun sauƙin halaka su. Gwamnatin Netherlands ta ce irin wannan amfani da makamai masu guba barazana ne ga tsaro, musamman a yankin Turai da duniya baki ɗaya, kuma ba za ta lamunci hakan ba. Sai dai Rashan ta musanta zargin amfani da makaman masu guba. Masu aikin ceto a Ukraine sun ce mutum ɗaya ya rasa ransa sakamakon wani gagarumin harin jirgi marasa matuƙi da makamai masu linzami da aka kai birnin Kiev a cikin dare. Shugaban hukumar kula da harkokin soji a birnin Kiev ya ce an gano gawar ne a cikin gine-gine da suka rushe a unguwar Sviatoshynskyi. Wannan hari dai na Rasha shine mafi girma da aka kai mata kenan tun bayan barkewar yaƙin. Ukraine ta ce Moscow ta harba makamai da jirage marasa matuƙa guda 550, inda yawancinsu suka sauka a birnin Kiev. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sake kira da wato a ƙaƙabawa Rasha ƙarin takunkumi kenan domin daƙile ɓarnar da take aikatawa. Rasha ta ce ta kai hare-haren ne kan masana'antun ƙera jirage marasa matuƙa da wasu gine-ginen soji. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta soki cibiyoyin rabon agajin gaggawa da Amurka da Isra'ila ke marawa baya a zirin Gaza. Tana mai kira da a kawo ƙarshen abin da ta kira kisan gilla da baƙin haure. Hukumar ta ce asibitin Nasir da ke kudancin Gaza ya rikide zuwa wani babban ɗakin jinya da ake ba da taimakon gaggawa, inda ake duba waɗanda suka jikkata. Wakilin WHO a yankin ya ce mafi yawan waɗanda aka jikkata matasa ne, maza kuma da suke je cibiyoyin agajin kenan domin karɓar tallafin abinci.
Boys and young men who had gone to seek food.
Wakiliyar BBC ta ce da dama daga cikinsu an harbe su a kai, da wuya ko ƙirji, kuma da yiwuwar wasu daga cikinsu samu nakasa ta har abada. Tunda aka fara aikin da cibiyoyi na gidauniyar tallafawa Gaza makonni 5 da suka gabata, Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da mutuwar fiye da mutum 500 a wuraren rabon agajin. To ana shan labaran duniyar ne daga nan BBC. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza duk da cewa Hamas na duba sabon tayin tsagaita wuta da aka gabatar.
Shugaban Amurkan Donald Trump ya ce yana fatan mayaƙan da ke Falasɗinu za su ba da amsa cikin sa'o'i 24 masu zuwa. A mako mai zuwa ne Trump zai sarki koko yake shirin karɓar Firayim Ministan Isra'ila kenan Benjamin Netanyahu a Amurka. A ranar Juma'a kuwa iyalan Isra'ilawan nan da ke tsare a hannun Hamas sun gudanar da zanga-zanga a gaban ofishin jakadancin Amurka da ke Tel Aviv, inda suka buƙaci Trump ya gabatar da cibiyar wato ya gabatar da cimma babbar yarjejeniyar musanar fursunonin. Shugaban Kenya William Ruto ya tabbatar da cewa yana gina coci a fadar shugaban ƙasa da ke Nairobi. Ya ce shi da kansa shi ke ɗaukan nauyin aikin kuma babu abin da zai nemi gafara a kai. A baya-bayan nan ne jaridar The Nations ta wallafa hoton tsarin gine-ginen da ke nuna wani babban coci da tagogi da kuma wurin ibada da zai iya ɗaukar mutum 8,000. Jaridar ta ce akwai ayar tambaya ko aikin ya yi daidai da kundin tsarin mulkin Kenya da ya tabbatar da ita a matsayin ƙasa mai zaman kanta daga addini. An kuma samu suka dangane da kuɗin aikin da ake hasashen zai kai dala miliyan 9 a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da tsadar rayuwa. Wani ɗan majalisa ya bayyana cewa Kenya ba ƙasa ce ta Kiristoci kaɗai ba, ƙasa ce da ta haɗa dukkanin addinai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
A gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana cikakkun labaran duniya. Yanzu sai rahotannin. Hayaƙi ya turnuƙe Kiev a wayewar garin yau Juma'a bayan lugudan hare-haren da Rasha ta kai cikin tsakiyar dare a kusan duk lardunan babban birnin na Ukraine, inda mutum 23 suka samu raunuka a cewar jami'ai. Amon bindigogin tsaron sararin samaniya sun yi ta tashi suna lafawa, ga kuma dirin jirage marasa matuƙa da fashewar abubuwa masu ƙara. Ukraine ta ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa wato 550 da makamai masu linzami 11. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Hare-haren sun zo ne sa'o'i kalilan bayan zantawa wayar tarho tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, wanda Trump ya ce ransa ya ɓaci saboda Putin bai shirya kawo ƙarshen yaƙi tsakaninsa da Ukraine ba. Hare-haren Rasha na tsakar dare sun kafa wani sabon tarihi a cewar rundunar sojin saman Ukraine, inda 72 cikin jirage marasa matuƙa 550 suka keta shamakin tsaron sararin samaniyan Ukraine, abin da ya zarce jirgi 537 da Rasha ta harba a daren Asabar da ta wuce. Jiniyar sanar da kawo hari ta sama ta yi ta ƙaraji tsawon fiye da sa'a 8 lokacin da jerin har-hare da dama suka fada birnin Kiev. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi Allah wadai da ɗaya daga cikin har-haren yaƙin da ya ce a bayyane mafi gawurta da nuna rashin yadda a cikin wani mawuyacin dare mai cike da rashin bacci. Da yake nunar da cewa hararen sun zo ne kai tsaye bayan tattaunawa wayar tarho tsakanin Putin da Trump. Zelensky a sakonsa na Telegram ya kuma ce Rasha ta sake nuna cewa ba ta da niyyar ganin yaƙin ya zo ƙarshe. A cewar hukumomin Ukraine, har-haren sun lalata kayan sufurin jiragen ƙasa da makarantu da gine-gine, sannan motoci sun kama da wuta a faɗin babban birnin. Hare-haren waɗanda kuma suka aukawa biranen Sumi da Kharkiv da Dnipropetrovsk da Chernihiv sun kuma lalata ofishin jakadancin ƙasar Poland, in ji ministan harkokin wajen Poland ɗin Radoslaw Sikorski. Ministan tsaron Rasha dai ya ce sun ƙaddamar da gagarumin harin ne don mayar da martani ga ayyukan ta'addancin da gwamnatin birnin Kiev ke aikatawa. Yaƙi a Ukraine na ci gaba da ƙamari tsawon fiye da shekara 3 tun bayan mamayen da Rasha ta ƙaddamar a watan Fabrairun 2022.
A gaida Muktari Adamu Bawa, bari mu koma Najeriya. A daidai lokacin da wasu jihohi suka soma ɗaukar matakan yin sulhu da 'yan bindiga tare da yi musu afuwa idan har suka miƙa makamansu. Rundunar sojojin ƙasar ta ce ba ta da hurumin baiwa kowane ɗan bindiga irin wannan damar. Daraktan sashen hulɗa da jama'a na wato na hedkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Marcus Kangaye ne ya sanar da hakan a Abuja, inda ya ce yin afuwa ba aikin rundunar sojoji ba ne. Abin da aka san sojoji da shi shine tabbatar da cewa an samu cikakken tsaro a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmed.
Wannan matsayi da hedikwatar tsaron Najeriya ta ɗauka ya biyo bayan irin matakan da wasu gwamnatocin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya suka ɗauka ne na zama da 'yan bindiga da zimmar tattaunawa da su muddin dai sun ajiye makamansu. Hasali ma dai a jiya babban daraktan sashen hulɗa da jama'a na hedikwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Marcus Kangye, ya tabbatar wa manema labarai cewa sojoji ba su san wani harshe da ya wuce wanzar da zaman lafiya ba, ba wai zaman yin afuwa ga masu aikata laifi ba. Kakakin hedikwatar tsaron ya kuma ce in dai a wurin yaƙi suka ribaci 'yan bindigar, to ya danganta daga matakin da aka ɗauka daga baya idan an gudanar da bincike akan laifukan da suka aikata. Jihar Katsina na daga cikin jihohin da suka ɗauki wannan matakin sulhu da 'yan bindigar, kuma ga abin da kwamishinan tsaro da lamuran cikin gidan jihar Dr. Nasiru Babangida Ma'azu ya shaida min.
Mutanen nan sun ce su sun gaji da wannan fada da suke a kashe su su kashe. Aka ce to idan har sun yi alkawalin cewa ba za su ci gaba da yi ba, su za su zo su nemi alfarma a gwamnatin jihar Katsina a saurare su a magana da su.
Kwana-kwanan nan ta gwamnatin jihar Katsina ta fito da shirin canzawa 'yan bindigar suka mika makamansu tunani haka. To amma kuma har yanzu har-haren nan ba su dakata ba. Shin ba ku ganin wannan shi ma ana tufka ne ta bayana warwarewa?
Matsalar tana wajen su 'yan bindiga. A su zo su sai sun tuba sun bari, kuma gobe a gan suna yin wani abin da ba daidai ba. Shi yasa ma wannan ke harzuka mutane abin da suke yi. To shi yasa mu a jihar Katsina ba su dama idan aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, aka ga sun zanna lafiya da mutane ba su wani abu, me zai hana gwamnati ta shigo? Mu abin da muke so ai zaman lafiya muke so.
Akwai wasu da suke zargin cewa wasu daga cikin gwamnatocin jihohi da suka buɗe wannan ƙofar suna ba wa waɗannan 'yan bindigar kuɗi har ma da biya musu kujerun haji.
Ni ban sani ba, amma abin da zan gaya ma game da jihar Katsina, naira ɗaya ba mu taɓa ba wani ɗan bindiga ba.
Idan har su 'yan bindigar sun fara fitowa suna neman a zauna kamar an ci lagun su ne, me zai hana a ci gaba da yakar su har ganin cewa an samar da cikakken zaman lafiya a waɗannan jihohi?
To ai kaga yaƙin duk abubuwan nan suna da sai an tsaya an bi hankali an kalle su. To shi yasa dole a ɗauki ɗan lokaci a ba da dama a ga me zai je ya dawo.
To koya masana lamuran tsaro ke kallon wannan matakin? Group Captain Sadiq Garba mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya.
Maganan da Janar Kangye ya yi akan hanya take. Su 'yan siyasa ce sun ba da ahuwa, kamata ya su nemi shawaran soja. Amnatin ba wai kowa da kowa da ya ce na aji makami a ce mishi shikenan an yafe mishi ba. A'a, bincike za a yi. Idan kana cikin wanda ya je ya ƙona gidan mutane ko ya kashe mutane ko ya ci zarafin mata, wannan doka ba ta yadda a bashi ahuwa ba. Masu karya doka ne su ƙawata ya gaskiya in an kama su a kai su wurin hukuma. Gaskiya ba zai haifar da alfanu ba. Yanzu su wannan gwamnonin suna yi ne kamar sun gaji, kamar gajiya take sawa ake wannan abun. To shi kuma mai kare doka in ya gane cewa ƙarfin ka ne ya kare kake cewa ai sulhu, to gaskiya ko ya sulhun zai sake dawowa.
A watan da ya gabata dai ne gwamnan jihar Katsina na Umar Dikko Raɗa ya fito da wani shiri musamman domin sauya tunanin tubabbin 'yan bindiga, sai dai duk da hakan 'yan bindigar na ci gaba da kai farmaki ga talakawan jihar inda suke kisan su tare da karɓar kuɗin fansa. Kazalika gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ma ya bayyana cewa zaman lafiyar jama'ar sa ya ba muhimmanci, kan haka ya buɗe ƙofar sulhu da duk ɗan bindigar da ke neman ya tuba. To sai dai a watan jiya ma mahara sun tilasta mazauna garin Tuzai da ke karamar hukumar Isa yin hijira. Haka ma a ranar Laraban makon nan wasu 'yan bindiga sun kai hari a Kwallajiya da ke karamar hukumar Tangaza, kuma hakan na faruwa ne do a irin wannan lokaci da gwamnatocin jihohin ke neman sulhu da 'yan bindigar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Yanzu bari mu nufi Mali. Majalisar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta sojoji ta kafa a Mali ta sake tsawaita wa'adin shugaban mulkin soji na ƙasar, Janar Assimi Goita, na tsawon shekaru 5 ba tare da an yi zaɓe ba. Dama dai ana iya ƙara tsawaita wa'adin sau da dama. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ƙudirin ya samu amincewar kwamitin riƙon ƙwarya wanda ya ƙunshi mambobi 147. Majalisar Ministocin Mali tun a watan da ya gabata ta amince da ƙudirin. Yanzu shugaban riƙo na sojoji ake sa rai rattaba hannu ƙudirin ya zama doka. Shugaban kwamitin riƙon ƙwarya Malik Do ya ce wannan wani ci gaba ne na sake gina Mali da ciyar da ita gaba. Ƙudirin zai baiwa shugaban riƙon ƙwarya da sauran mambobin gwamnatinsa da majalisa damar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da sauran zaɓukan gama gari. A baya dai majalisa ta ba da shawarwari na rusa ilahirin jam'iyyun siyasar ƙasar da sanya dokoki masu tsauri wajen sake kafa su da kuma haramta tarukan siyasa. Sai dai ƙungiyoyin siyasa da dama sun nuna adawarsu da hakan. Amma a yanzu wannan sabon yunkuri zai taimaka wa Mr. Goita wajen sake tabbatar da shi a mulki, wanda galibi mutane ke nuna fargaba yanayin da ke sake rikitar da ƙasar da haifar da sabon rikicin adawa.
Goita zai ci gaba da mulkin ƙasar ta yankin Sahel har zuwa shekara ta 2030 a mataki na farko. Janar Goita ya hau mulkin ƙasar ne bayan juyin mulkin da aka yi jere a shekarar 2020 da 2021 da alkawarta sake dawo da zaman lafiya a ƙasar. Sai dai har yanzu ƙasar na ci gaba da fuskantar matsaloli da ƙalubale na tsaro da karuwar hare-hare daga mayaka masu iƙirarin jihadi.
To a gaida Umaima Sani Abdulmumin. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a duk lokacin da ake buƙata. Nan gaba a cikin shirin zamu je Ghana, inda aka yanke wata mata 'yan ƙasar hukuncin zama shekaru, wato na tsawon shekaru 15 a gidan yari saboda damfara, amma bari mu koma Najeriya. A Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta buƙaci majalisar dattijai ta dawo da Natasha Akpoti, sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya wadda aka dakatar. Da take yanke hukunci, mai shari'a Binta Nyako ta bayyana cewa dakatar da Natasha tsawon watanni 6 da aka yi yayi tsauri. Tun da farko dai Sanata Natasha ta shigar da ƙara kotu tana ƙalubalantar dakatar da ita da aka yi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cewar kotun, tunda 'yan majalisa suna da tsawon kwanaki 181 don zama a kowane zango, dakatar da Natasha tsawon watanni 6 da aka yi ya zama tamkar hana ta aiwatar da haƙƙoƙinta ne ga 'yan mazaɓarta na tsawon kwanaki 180. Kotun ta kuma bayyana kuskuren sashi na 8 na dokokin Majalisar Dattawa, inda ta bayyana cewa dokar ba ta bayyana ƙarara ba iya lokacin da za a iya dakatar da ɗan majalisa daga aiki. Har ila yau, kotun ta ce Majalisar Dattawa tana da damar hukunta kowane ɗan majalisa da ya yi laifi, sai dai kada hukuncin ya yi tsaurin da zai hana aiwatar da ayyukan mazaɓar ɗan majalisar da aka dakatar. Mai Shari'a Binta Nyako ta kuma kori batun da Akpabio ya gabatar cewa kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Babbar kotun da ke Abuja ta ce shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio bai yi laifi ba lokacin da ya hana Natasha yin magana a majalisa saboda lokacin bata zauna kan ainihin kujerar da aka ware mata ba. Ta kuma buƙaci Natasha ta baiwa majalisar haƙuri. Tun da farko, kotun ta ci tarar Sanata Natasha naira miliyan 5 saboda raina kotu, wanda ya hana ɓangarorin biyu yin magana a bainar jama'a kan batun. Ta kuma buƙaci Natasha ta nemi afuwa a cikin jaridu biyu nan da kwanaki 7. A ranar 6 ga watan Maris ne aka dakatar da Sanata Natasha bisa zargin saɓa dokokin Majalisar Dattawa da kuma take ƙa'idojin Majalisar Dattawa na 2023 da aka yi wa gyaran fuska. Abubuwan da aka bayyana a matsayin zubarwa da shugabancin majalisar da ma majalisar baki ɗaya kima. Haka zalika, an garkame ofishinta da kuma tsayar da albashinta da alawus-alawus tare da janye mata jami'an da ke bata tsaro, sannan kuma an haramta mata bayyana kanta a matsayin sanata ga 'yan jarida. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Hukumomi a Najeriya sun bayyana cewa nan gaba kaɗan ne suke fatan tallafawa mata fiye da miliyan 4 da sana'o'in dogaro da kai a sassan ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin tallafawa mata a yankin arewa maso yammacin ƙasar da nufin magance talauci a tsakanin matan karkara da inganta hada-hadar kuɗi da walwalar yara, mai takin Nigeria for Women Project a jihar Katsina. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Shirin tallafawa matan na Nigeria for Women Project zai samar da hanyoyin samun lamuni don ƙarfafawa mata ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa, musamman a yankunan da matan ke fama da talauci sanadiyyar tashe-tashen hankula. A baya-bayan nan, wani sabon rahoton Bankin Duniya ya bayyana ƙaruwar talauci a yankunan karkara tsakanin mata, inda adadin ya kai kashi 75 cikin 100 a watan Afrilu. Hajiya Imaan Suleiman Ibrahim ita ce ministan harkokin mata ta Najeriya, su ne yake lura da shirin, kuma ta yi wa manema labarai ƙarin haske.
Wannan shiri ne tsakanin Najeriya da World Bank da kuma jihohi. Za a koya musu sana'o'i, za a ba su jari, kuma za su shiga cikin ƙungiyoyi kuma su dinga jujjuya kuɗaɗen nan. Dama an yi pilot ɗin shi Jihohi guda shida, ɗaya a kowane yanki, kuma mun iya ƙarfafa kusan mata 450,000. To yanzu muna son mu kai mata kusan miliyan 400 da rabi, da kuma yanzu jihohi kusan 32 sun riga da sun shiga cikin wannan shirin.
Horon da za a ci gaba da baiwa matan bayan ƙaddamar da shi zai fi mayar da hankali ne wajen samar da dabarun ƙarfafa shigar da mata cikin harkokin haɓaka tattalin arziki suna daga gida a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Ga abin da wasu matan ke cewa.
Wannan shirin mu addu'a da muke yi, fata muke dama dai ya sa a dace, mu samu aikin yi, mu samu tallafin da za mu taimaka mu da 'yan ƙannenmu da mazajenmu.
An iske mu halin gunmu yau ga mu dalilin hula mun zo inda bamu taɓa ma tunani ba. To alhamdulillah, wannan kaɗai ma abun godiya ne. Kuma muna buƙatar in taimako ya zo a taimaka mana, saboda akwai matan da suke so su yi babbar hula wadda akalla za a iya kashe mata 10,000, amma saboda rashin isasshen jari ya kai ta 2,000, ta 3,000.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda shine mai masaukin baƙi yayin gabatar da wannan shiri, kuma ya bayyana cewa tsarin zai taimaka wajen rage talauci tsakanin matan karkara idan yakan kama.
Za a yi ƙungiyoyin mata 33,000, sannan kowace ƙungiya guda tana da mata 25. Abin da za a yi a ƙungiyoyin nan shine za a horar da su da kansu, za su zaɓi abubuwan da suke son su yi, sannan kuma a ba su kuɗaɗen da za su gudanar da abin da za su yi, kuma su za su gudanar da abinsu da kansu, kuma a nema musu hanyar kasuwar da za su iya sai da kayayyakin da za su yi.
Bayanai na cewa bayan kammala baiwa matan horo ne za a samar da tsari da kuma kuɗaɗen da kowace za ta samu don kama sana'a. To sai dai masana tattalin arziki na ganin baya ga wannan yunkuri akwai wasu matakai da idan gwamnatocin Najeriya suka ɗauka za a iya samun mafita cikin gaggawa tare da rage ƙaruwar talauci tsakanin matan karkara, waɗanda suka haɗa da bunƙasa ilimin mata da lafiya da samar da ababen more rayuwa da inganta harkokin tsaro ta yadda mutane za su samu sauƙin sufuri da za su iya fita gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Yanzu bari mu je Ghana, inda aka yanke wata mata 'yar ƙasar da ke kiran kanta da baiwar Allah hukuncin zama a gidan yari na tsawon shekara 15. Wata kotu a babban birnin ƙasar Accra ta sami Evangelist Patricia Esidua, wadda aka fi sani da Nana Agradaa, da laifin yin tallace-tallacen damfara da kuma zamba cikin aminci. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cewar kotun, tsohuwar mai yin tsafi wadda ta fito fili ta yi watsi da tsafi a shekarar 2021 an same ta da laifin jawo hankalin waɗanda take yaudara ta hanyar tallace-tallacen wani shiri na ruɓanya kuɗaɗe da ake nunawa a kafofin talabijin biyu waɗanda mallakarta ne. Rahotannin sun bayyana cewa a wasu shirye-shiryen talabijin da dama ta yi iƙirarin tana da baiwar ninkawa mutane kuɗaɗensu a wani abu da ta kira "Sikagari". A shekarar 2022, Patricia Asiedua ta shirya wani taron addu'o'i na dare wanda ta yi alƙawarin a lokacin taron za ta ninka wa mutanen da suka halarta kuɗaɗen da suka kawo mata. Rahotanni sun bayyana cewa mutane da dama da suka yarda da maganganunta sun aika mata maƙudan kuɗaɗe, suna fatan za ta ruɓanya musu kuɗaɗensu, kuɗaɗen da zuwa yanzu ba su samu ba. Sai dai bayan mutanen sun yi ƙoƙarin amso kuɗaɗensu kuma ba su yi nasara ba, suka shigar da ƙara wurin 'yan sanda wanda ya kai ga kama ta. An tuhumi Nana Agradaa da laifuka bakwai ƙarƙashin dokar hana laifuka ta Ghana. Bayan kama ta da laifi, mai shari'a Evelyn Asamoah ta bayar da umarnin yi mata gwajin juna biyu kamar yadda doka ta tanada. Daga bisani aka yanke mata hukuncin ɗauri na shekara 15 tare da ayyuka masu wahala bayan gwajin ya nuna bata tare da juna biyu. Sai dai lauyoyin da ke kare ta sun nuna rashin gamsuwa da hukuncin. Richard Asare Baffour ya shaidawa manema labarai cewa an yanke wa Agradaa hukuncin ɗauri ne ba wai saboda abin da ta yi ba, sai don saboda ita wace ce. A lokacin da 'yan sanda ke yi mata rakiya zuwa mota, ta shaidawa manema labarai cewa su faɗa wa mambobin cocinta su ci gaba da yi mata addu'a. Patricia Asiedua da aka fi sani da Nana Agradaa wata mata ce wadda ke cike da rikici, ta kuma fito fili ta ƙona wasu kayayyakin tsibbin da ke ɗakin ibadarta a 2021 a cewar ta tuba. Daga bisani ta ƙirƙiro cocin Heavenway Champion International Ministry inda take da'awa tare da maigidanta.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira da a daina abin da ta kira kisan rashin hankali a Gaza. Babban jami'in hukumar a Gaza, Dr. Rick Peeperkorn, ya faɗa wa manema labarai a birnin Geneva cewa mafi yawan waɗanda aka jikkata matasa maza ne da suka je cibiyoyin agaji domin karɓar kayan tallafi. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton Imogen Foulkes.
Dr. Pepper cikin yanayi na takaici ya bayyana yadda.